Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. A wani bidiyo ne da Hajiya Uwani daga Gombe ta turo min lokacin da ta kalla sai da ta yi ƙwalla. Ba wanda na tuna lokacin da na kalli wannan bidiyo ɗin sai Hajiya Amina Faruk, shugaban Child Initiative ne ko ban manta ba, da ke 'yar Najeriya ce amma tana zama a UK. Hajiya Uwa, Hajiya Amina Faruk na Child, I want you to check out this video. Just look at it and do something about it. Ina magana da Hajiya Amina ne, ba wai ita kaɗai ba, general public. Kawai dai na yi calling attention ɗinta ne, ina so duk mu kalli wannan video ɗin, mu paying attention sosai akan wannan video ɗin da Allah.
Hey, hey.
Right. Hey!
Hey! Go, go.
Na Shekau. Shekau.
Wallahi yaran sun burge ni. Nice.
I believe most of you have watched this video somewhere else before this time. I should think so, yeah. Mafi yawancin ku na sani sun kalli wannan video ɗin tun ba a nan ba, ina tunanin haka. What comes to your mind a lokacin da kake kallon wayannan yara? Almajirai ne, let's be open. Almajirai ne, marching suke yi. An yi making a lot of comment about this video. Wa'yansu ma suka ce, "Oh my God, these guys, they do their marching far better than su kansu 'yan youth corps ɗin. Youth corpers ɗin da ake musu parading ma, marching ɗin nasu bai kai na wannan almajirai ba." Now come to think of wa'yannan yara, an ba su opportunity to go to school. A ba su good orientation, a ba su background mai kyau. Yaya kake ganin future ɗinsu zai zama? Yaya kake ganin taimakon da za su yi ma wannan ƙasar tamu Najeriya? Muna da ire-iren wannan almajirai 1 million and one, ga su nan birjik a titi. Wa'yansu ma a gada suke kwana, wa'yansu a titi suke kwana, ga su nan. Lokacin da muke magana da Hajiya Uwani da ta turo min da wannan bidiyo daga Gombe, ta ce wallahi she was shedding tears, she was crying. Ya dole ne duk wata uwa ta kalli wannan sai ta ji hantanta ya kaɗa, ta ce in duba yadda yaran nan suke marching. Shi lokacin wanda wani ya yi ba da comment cewa suna kallo ne fa yanda ake yi, ba koya musu aiki ba, a'a, suna kallo ne kawai yanda ake yi kawai, they develop interest, su ma suka fara. So irin wannan yaran da za a ɗauke su a kai su makaranta, what do you think? Wannan abin sai ya jawo hankali na mutanen da ake zargi suna kwashe kuɗin al'umma a wannan ƙasa tamu. Mutum ɗaya ake zargi yana kwasan kuɗaɗen da miliyoyin mutane za su amfana da shi a Najeriya. Me za ka yi da su? Ga irin waɗanda ya kamata, waɗannan yaran da ya kamata a taimaka. Mutane da God, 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 God. A Najeriya ne fa za mu gani fa a social media an sa wane ɓarawo ne, ƙiri-ƙiri za a rubuta wane ɓarawo ne, ko kuma wane alƙali ya tabbatar ɓarawo ne, ya saci kuɗi tiriliyan kaza, biliyan kaza, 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 kaza. Irin waɗannan mutanen ne su ne muke respected ɗinsu a churches ɗinmu, irin waɗannan mutanen ne muke respected a masallatanmu, irin waɗannan mutanen ne muke respected ɗinsu a menene. Akwai wani program da Mahadi Shehu ɗan kishin ƙasa ya taɓa ya ce mutum ne ɓarawo, an tabbatar, kotu ta tabbatar ɓarawo ne, amma yau an zo an wanke shi, Lokacin da ya fito daga prison, haka mutanen gari aka yi dandazo da motoci aka zo. Idan Kirista ne, a cocin shi a bashi guri na musamman. Idan Musulmi ne, a masallaci in ya zo har ware mishi guri ake, kuma an san ɓarawo ne, ya cutar da al'umma. Ya ce wani irin mutane ne mu? Wayannan yaran almajirai da muka gani, wallahi within our society za mu iya yin wani abu a kai. Taro sisi, taro sisi, amma a mafi yawanci mun ce gwamnati ne za ta yi. Kuma duk ƙasar da komai ta ce gwamnati ne za ta yi, to halakakkiyar ƙasa ce. Akwai abin da al'umma za su iya ma kansu, ba lallai sai ƙasa ba. Amma aka bi ta ɓarawo, a bi ta bi sau. Mu ma muna da laifi. Yes, muna da laifi. Mu ma muna da irin namu halaye. Yau in ka fito za ka yi taimako, kai ne za a fara ƙulla maka sharri, kai ne za a yi kaza kaza, ba abin da ba za a ce ba. Yau ni nakan ba da misali da kaina, ba ina muku gori ba ne ku da ne muku abin, tunda har yau ba wanda na taɓa kiran shi na mishi baƙar magana ko na zage shi, amma zan ba da misali da ku, kuma kun san kanku. Nan lokacin da abinci ya tsada, muka zo a Salinga muka ce mutum ya ba da 5,000, aka ya kawo, muka bashi abincin 12,000. Ƙarshe koma aka ce ai Saudiya ne ta ba Salinga kuɗi yake abin nan, amma kun ga sai da ya karɓi kuɗin mu 5,000. Talaka kenan for you. Na farko in ka ce mishi, "Okay, kawo evidence akan Saudiya ce ta turo ma Salinga da kuɗin da ya sai abincin," babu. Muka ba da loan mare ruwa. In muka baka 100,000, ka dawo da 100,000 ɗin mu zuwa wani lokaci. In muka baka 200,000, ka dawo da 200,000 ɗin, ba mu ƙara maka ruwa ba. Amma wa'yansu tun da suka ji lokacin, ina baka misali ne kusan halayen mu na mugunta, tun da suka ji an ce ai office ina ya ƙone, ba abin da aka fitar, suka ce yawwa, alhamdulillah, ai document ɗin ma da aka bamu ma ya ƙone. Har yau alhamdulillah wa'yansun ku sun yi ƙoƙari sun biya. Shekaran jiya ne ma nake ganin text ɗin wani mutum yake cewa matata ta karɓi loan a office ɗinka, don Allah nawa ne ya rage bata biya ba? Allah ya saka maka da alkhairi. Irin wa'annan mutane. Kuma har yau ba mu taɓa kiran kowa mun ci mutuncinsa ba, ko mun zage shi, ko mun aibanta shi. Amma ku in naku ya hau kan mutum, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tsina, kaza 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 kaza. To wannan shine halaye irin namu. Shi yasa yaran mu ga su nan kuna ganin su, they have brains, amma ba ma iya taimakawa saboda zukatan namu ba kyau. Kai baka laifi, amma idan wani ya maka laifi sai duk duniyar nan ta ji ka tsine mishi albarka. Shi yasa kuke ta zagin shugabannin. Inda za a ɗauki ku kuma a ɗora ku a irin wancan guraren, Allah kaɗai ya san abin da za ku yi. Na Ahmed Isa ya ce ko in za a gyara, a gyara. Allah shi kyauta, Allah shi kyauta. Amma dai we need to change our ways of movement. I'm not talking about northern Nigeria, I'm talking about Nigeria as a whole.